Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, ƙaramar hukumar Tureta ta jihar Sokoto an fuskanci ambaliyar ruwa da ta haddasa ɓanna da kuma tilasta mutane barin wuraren su. Za ku ji kuma cewa a ƙasar Mali yanzu haka dai kura bata lufa ba, duk da cewa an gabatar da wani daftari na cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan tawaye da gwamnatin soji. Najeriya kuma ta lashe kofin Afirka ɓangaren mata bayan da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafar Morocco. To ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda a ƙaramar hukumar Tureta a ta jihar Sokoto aka fuskanci ambaliyar ruwa da ta haifar da ɓanna kuma tilasta mazauna yankunan barin matsugunansu. Kabiru Tureta, mai baya wa shugaban ƙaramar hukumar shawara ta musamman, ya ce tantancewar farko ta nuna cewa sama da gidaje 50 ne suka rushe. Mazauna yankin da abin ya shafa sun roƙi gwamnatin jihar da hukumomi na ganin an kai masu ɗauki cikin gaugawa. A ƙasar Mali, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ana ci gaba da fuskantar baraka tsakanin mutanen ƙasar 'yan lokuta bayan mika daftarin sabuwar yarjejeniyar cimma zaman lafiya da sulhu ga shugaban rikon kwarya Janar Assimi Goita. Ga duka alamu wannan daftari bai kwanta wasu zukate ba, musamman ma ƙungiyoyin 'yan tawaye ɓangaren arewacin ƙasar da ke ɗauke da makamai, duk da cewa wasu na yi wa wannan yarjejeniyar kallon wacce za ta warkar da tarin matsaloli, musamman ta fuskar tsaro da aka share shekaru ana fama da su a ƙasar ta Mali. 'Yan tawaye da ke neman 'yancin kai a arewacin ƙasar waɗanda ba su da hannu a wannan tsarin sun yi watsi da daftarin. Haka zalika 'yan adawa su ma ɓangaren siyasa kenan suka yi watsi da shi. A Burkina Faso, wasu 'yan bindiga da ba a tantance ko suwa ne ba sun yi awon gaba da shugaban jam'iyyar UNDD Herman Yaméogo bayan da suka isa gidansa a tsakar ranar jiya Asabar. A farkon makon nan dai ne lauya kuma ɗan siyasa Herman Yaméogo ya wallafa wasu labarai a shafukan sada zumunta inda ya kakkausar suka kan wasu daga cikin manufofin shugabanci a ƙarƙashin mulkin soji. 'Yan lokuta bayan da aka yi awon gaba da shi dai, abokansa da kuma iyalansa ne suka bayyana damuwa. Sai dai wani rahoto da aka miƙa wa Radio Faransa kenan sashen Faransanci, wasu mutane ɗauke da makamai sun isa a gidansa inda suka tafi da shi. Baya ga haka sun ƙwace wayoyi na mutane da suka tarar a lokacin, tare da gudanar da bincike da kuma yin awon gaba da wasu takardu daga gidan nasa. Ƙungiyar ƙwallon kafar Najeriya ta mata, wato Super Falcons, ta lashe kofin gasar Afirka na AFCON karo na 10 tare da hana Morocco wannan kofi. Najeriya ta lallasa Morocco da ci 3-2 kenan, da za a iya cewa 'yan wasan Najeriya sun ɗau fansa kan Morocco da ta yi waje da su a wasan kusa da na ƙarshe a shekarar 2022. Wannan nasara na baiwa Najeriya damar tabbatar da matsayinta na ƙasa da tafi kowace ƙasa nasarori a gasar cin kofin mata na Afirka. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Game da ƙungiyoyin sa kai na RSF a Sudan, a jiya Asabar sun naɗa wani firaministan farar hula tare da ƙaddamar da majalisar shugaban ƙasa da za ta jagoranci gwamnatin da ke hamayya da gwamnatin soji da ke Khartoum kenan. Sanarwa wacce aka watsa daga birnin Nyala yayin wani taron manema labarai. Birnin Nyala dai na ƙarƙashin ikon dakarun na RSF ne a kudancin Darfur. Na zuwa ne fiye da shekaru 2 bayan barkewar wannan yaƙi tsakanin dakarun sa kai na RSF da sojoji. Ƙungiyar RSF ta naɗa Muhammad Hassan Al-Taishi, tsohon mamba a majalisar riƙon ƙwarya ta Sudan daga shekarar 2019 zuwa juyin mulki na shekarar 2021, a matsayin firaminista ga abin da ta kira gwamnatin zaman lafiya da haɗin kai. Ƙasar Sudan dai ta rabu, inda sojoji ke riƙe da arewa, gabaci da kuma tsakiyar ƙasar. A baya bayan nan ne suka ƙwace babban birnin ƙasar Khartoum, yayin da ƙungiyar sa kai ta RSF ke riƙe da mafi yawan yankunan Darfur da kuma yankin Kordofan. A ƙasar Gambia, ƙungiyoyi da dama ne masu rajin kare kuma ƙwato hakkin mutanen da aka ci zarafinsu a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh ke ci gaba da bayyana damuwa da ɓacin ransu ganin halin da suka tsinci kansu, duk da alkawarin da aka yi musu a wancan lokaci na biyan su diyya bayan saukar Yahya Jammeh. Rahotanni da ƙasar na nuni cewa jirage, gidaje da dabbobi waɗannan na daga cikin arzikin tsohon shugaban ƙasar da aka sayar da su.
A matsayin kadarorinsa kenan, yayin da aka ƙwato dala miliyan 23 a hukumance. Har zuwa wannan lokaci ba a biya waɗannan mutanen diya ba. A binciken wani ɗan jarida mai suna Mustapha Darboe, wasu daga cikin waɗanda ke da alhakin sayar da kayayyakin ko kadarorinsa su ne ke sayan su. A wasu lokutan kuma an gano jami'an gwamnati cikin masu sayan waɗannan kadarori. Madugun 'yan adawa na Uganda Kizza Besigye ya shigar da ƙara biyo bayan kamun da 'yan sandan Uganda suka yi masa a watan Nuwamba da ya gabata a birnin Nairobi, daga nan kuma suka miƙa shi zuwa ƙasarsa inda ake tsare da shi tun bayan da aka ɗaure shi bisa laifin cin amanar ƙasa.
RFI.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a jiya Asabar cewa yana cikin tattauna da shugabannin ƙasashen Cambodia da Thailand don cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen biyu da ke fafata tun ranar Alhamis kan takaddamar kan iyaka, inda faɗin ya yi sandiyar mutuwar mutane 33. Na yi magana da Firaministan Cambodia don kawo ƙarshen yaƙi da Thailand a halin yanzu, kuma ina kiran muƙaddashin Firaminista na Thailand da ya nemi a tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen yaƙin da ake fama da shi a halin yanzu, in ji shugaban na Amurka a shafin sanar Truth Social Network. Rundunar sojan Isra'ila ta sanar a daren jiya Asabar cewa ta yi jigilar kayayyakin jin kai ta sama zuwa Gaza a cikin wata sanarwa da ta fitar ta kafar Telegram. Sanarwar ta ci gaba da cewa an cimma wannan mataki na jigilar abinci ta sama ne zuwa yankin ƙarƙashin haɗin gwiwa tare da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa.